Ala ya ce, qultu, nice, ya Rasulullahi, ya maki sallallahu alaihi wasallam, qulli fil islam qawlan, ka gaya min wani abu cikin musulunci wanda in riƙe shi ya ishe ni, sannan kuma ina buƙatar in ka gaya min ba na da buƙatar in sake tambaya kowa. Ma'ana ka gaya min wani abu wanda in riƙe shi kwata-kwata ya wadatar da tambaya kowa, kuma shi ma abin ya ishe ni a cikin harkokin addinin musulunci. Sai ba ke ce mai qul, qala ce qul fil islam qawlan ko minhum, ya ce ba zan tambaye kowa ba, la as'al ahadun gairuka a wani qira'a ko kuma in ce a wani hadisi, ba zan tambaye kowa ba in bayan kai, kuma in na tambaye ka to ziki ban sake tambaye kowa ba. A shi ma akwai sahabi wanda zai tambaye cikin ummahatul mu'minina, ya tambaye ta wani abu, ce ta gaya mishi wani abu, ta gaya ma, ya ce kuma wallahi ba zai sake tambaye kowa bayan wannan tambayar da ya mata. Amma shi tambayar ta shahi irin mu'amala ne wanda namiji yake yi da iyalinsa. Shi ma dai ya tambaya akan dole ne, kuma ya tambayi ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma tana gaya ma iyayen, ta gaya mashi, kuma wallahi ba zai sake tambaya kowa, don ba yana jin daɗin wannan magana ba ne. A shi dai ya tambaya don ya isa ne. Kuma wannan malamai suka ce a yana da hikima a cikin malamai, in aka wa mutum tambaya wata shahi kamar irin abin da yake gani kamar cewa ma'ana dai kamar abin da ya ɗan so tafiya wata hanya haka, to ana buƙatar iya wannan maganar da ka san zai wadatu, iya kalmomin da in ka gaya mai zai wadatu, to iya su za gaya, ba za ka yi mai sharhi ba. Kamar mace ta zo ta tambayi mutum malami, ta tambaye shi abin da an matsalolinsu na mata, a ya zo ya ɗaya mata wani sharhi daban, wani shi kuma ya sa wa malanta. A ka gaya mata inda kana da akwai za a cikin hikima, ka gaya mata kalma huɗu waɗanda za ta iya fahimta, to shi kenan. Saboda an zo an tambaye Imam Malik, ina jin Imam Malik inda daga cikin ɗalibansa, wanda wata mata ta tambaye su ci tana ɗaukar, afuwan, ba Imam Malik ba, cikin sahabbai ne, tana ɗaukar dogon lokaci tana istihala. To amma kuma ita tana buƙata a gaya masa, sai ta zo da kara guda biyu, zare guda biyu, zare guda biyu, ɗaya baƙi, ɗaya wanda ba baƙi ba. Aka ce a nan shi kawai tana nuna mai